To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yanzu gidajen jaridu sun ɗauka kan cewar fa Donald Trump ya ce zai amfani da makamin ƙare dangi wurin shafe ƙasar Iran gabaki ɗaya a Middle East.
The entire country can be taken out in one night, and that night might be tomorrow night.
Waɗannan dai su ne wannan kalaman da shi Donald Trump ya fitar a shafinsa da kuma bidiyo mai motsi, inda yake tabbatar da cewa fa Iraniyawa da duk abin da suke da shi na fasaha da dai sauransu zai iya shafe su ga baki ɗaya a dare guda, wanda ya ƙara da cewa zai iya yiwa kuma daren gobe, biyo bayan in sun ƙi yadda da wannan magana tsagaita da wuta da aka yi na awa 48. Bayan haka ne irin gidajen su Al Jazeera, reporter Jackson Hinkle, BRICS News, World Affairs ka ɗauka suka ga cewa fa to fa Donald Trump yana barazana zai amfani da makamin ƙare dangi wurin shafe Iran. Martanin ƙasar Iran ko shine tuntun ma ya fi ba mutane mamaki, ko kuma in ce muku ya kuma sa Donald Trump ya ji wani iri. Domin tun jiya 6 ga watan fa April ɗin nan da muke ciki fa suka fitar da zazzafan martani kan cewar fa Strait of Hormuz kaɗai za a buɗe shi ne fa idan an biya su duka asarorin da aka musu, wanda kuma alhakin wannan biyan wannan asarorin da za a yi yana kan ƙasar Amurka, wanda kuma kun ga wannan abu ne wanda kamar ma dama kamar ba a so dama amma tattauna din ne, an fi so a ci gaba da yaƙin. Wanda idan ku duba za ku ga cewa fa asarorin da ƙasar Amurka take tafkawa fa da shi za ta ji ko kuma da biyan diyar abin da ta sa Iran ta rasa, to abu dai zai iya zama 10 da 100 akan ƙasar Amurka. To fa biyo bayan haka ne fa shine fa Donald Trump fa aka jiyo shi da waɗannan kalamai, inda wannan kalamai yake nannaɗe da ɓoyayyiyar wasiƙa wadda take nuni da za a iya amfani da makami mai ƙarfi wanda zai iya shafe Iran gaba ɗaya. Kuma wani abu da zai baku mamaki fa, wai fa ƙasar Qatar da Bahrain sun ce fa ba yanda za su yarda su ba wa Amurka dama su yi amfani da bases na ƙasar su su yaƙi ƙasar Iran. Biyo bayan cewa kamar in sun yaƙi Iran ɗin fa, Iran ɗin fa tana hucewa a kansu. To har yanzu zan yanke muku labarin ne ya koma gajere. An tabbatar da cewa fa dukkanin wata alaƙa ta sasanci tsakanin Iran da kuma Amurka yanzu fa an riga an yanke ta, domin Reuters ne suka rawaito wannan rahoto, shi kuma Jackson Hinkle ya kawo. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da kalaman Donald Trump da cewa fa zai iya shafe gabaki ɗaya Iran a dare guda, wanda kuma ya ce daren zai iya zama na gobe? Kun ga jiya faɗi wannan magana 6 ga wata, yau kuma 7 ga wata. Bangaren Iran kuma martani guda biyu suka yi. Na farko sun ce dai idan har ana so a buɗe wannan Strait of Hormuz ba, to dole sai an biya su diyar dukkanin abin da suka yi asara, wanda kuma Amurka ce za ta biya. Na biyu kuma sun ce fa idan Amurka ta sake ta ƙetare jan layi, to fa martanin da za ta mayar fa to zai wuce yankuna. A ƙarshe me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Ubangiji Allah kama na zaman lafiya.